Barkanmu da haɗuwa masu kallonmu a shiri na 17 cikin jerin shirye-shirye ko shiri da ke zuwa muku akan aikin hajji. Idan ana biye da mu a shirin da ya gabata, muna ta magana ne akan hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da yin harama daga miƙati. Mun ambaci mahallinsa a cikin fiƙihun musulunci cewa wajibi ne wanda idan aka bar shi kuma sai an yi ƙoƙarin gyatta shi ko gyara shi ta hanyar zub da jini, ta hanyar yanka akuya ko tinkiya. To ga wata magana mai banƙayi kuma wadda take tattare da ilimi da yawa daga Ibn Qudama al-Maqdisi. Ba laifi ba ne dan na karanta. Ibn Qudama yake cewa duk wanda ya wuce miƙatinsa alhalin kuma a ransa kuma yana da niyyar ya yi aikin hajji ko umra, to ya wajaba gare shi ya koma dan ya harama daga miƙatin, matsawar akwai damar da zai haka. Ya ce lamarin da sha'anin daidai yake, sawa'un bisa zaɓinsa yana sani ya wuce shi ko ya jahilci hakan ne. Malam ya ce idan ya koma ya yi harama daga miƙatin nasa, to malamai sun ce babu komai a kansa. Malam ya ce babu saɓani duka tsakanin malamai, domin me ya zo da abin da aka wajabta mai yayi, don haka ba abinsa komai. Ya ce wannan ita ce fatawar Jabir ɗan Yazid da Alhassan Basri da Sa'id ibn Jubair da Sufyan Thauri da Shafi'i da wasunsu, domin ya yi ihrami daga miƙati kuma ya zo da abin da ake so, ba shi da matsala. Malam ya ce amma da abin a ce ya yi ihrami gabanin ya zo miƙatin nasa ko kuma bayan ya wuce miƙatin, ya yi ihrami bayan ya wuce miƙatin, alhamdulillah, to anan sai ya dawo shi ma ya yi ihrami bayan ya wuce miƙatinsa, to amma ya dawo ko bai dawo ɗin ba, to a nan gurin malamai suna ganin sai ya yi yanka, wanda wannan ita ce fahimtar Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala, ita ce fahimtar Ibnul Mubarak, ita ce fahimtar al'imamu Shafi'i, ko ka ce ƙauli mashhuri a mazhabin Imamu Shafi'i. Al'imamu Abu Hanifa shi yana cewa idan mutum ya wuce miƙatinsa amma sai ya dawo, da ya dawo kuma sai ya yi labbaik Allahumma labbaik, to shi Imam Abu Hanifa yana ganin abin nan jini ya faɗa a kansa. Amma idan bai talbiya ba, to yana ganin cewa dole sai ya abin nan ɗin jini. Wannan ita ce fatawar Ata ibnu Abi Rabah, ita ce fatawar Al-Hasan al-Basri, ita ce fatawar Ibrahim Nakhai. To amma dangane da wanda ya harama kafin miƙatinsa, Ibn Qudama ya ce wannan babu saɓani akan cewa ya zama mai harama, ya zama muhrim, babu matsala a kansa. Hamma ya naƙali daga Ibn Munzir. Ibn Munzir ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i cewa duk wanda ya harama da aikin hajji ko umra kafin miƙatinsa, to wannan muhrim ne, ya shiga cikin aikin hajji. Sai dai amma abin da aka fi so shine mutum ya bari har sai ya zo miƙatinsa. Har sai ya zo miƙatinsa. Wannan an yi riwayar irin wannan fatawar daga Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, al-Imam Hassan al-Basri, Ata ibn Abi Rabah, Malik dan Anas da Ishaq ibn Rahwiya. Duk da shi al-Imam Abu Hanifa yana ganin abin da ya fi shine mutum ya harama daga garinsu. Shi kuma Shafi'i duk yana da wannan ƙaulin biyu, ko mutum ya harama daga garinsu ko mutum ya harama daga miƙati. Al-Imam Nawawi ya ce mustahabbi ne mutum ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulku la sharika lak. Kuma mustahabbi ne mutum ya taiwa kansa addu'a da al'amuran duniya da lahira. Ka roƙi addinin, ka roƙi yardar Allah, ka roƙi aljannar Allah, ka nemi Allah ya tsare ka daga wuta, ka yawaita talbiya a duk yanayin da kake ciki, a tsaye ne, a zaune ne, a kashin gida ne. Sai dai idan bacci ne ya ɗauke ka ko ka gaji, to ba laifi ka iya wani abu. Magana ta lalura in ta kama mutum ya iya yi. To da wannan ne malamai suka karkare batun ihrami daga miƙati. Wajibi na biyu shine ramyul jimar, jifan shedan. An rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi sallam ya ce kadai dai Allah ya sanya, ya shar'anta a yi tawafi a ɗakinsa.
A yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, a yi jifan shaiɗan saboda a tuna ambatan Allah, li iqamati dhikrillah. Wato a musulunci abubuwan nan da ake suna da ma'ana, amma in kai ne baka gane ma'anar ba, wannan wani abu ne daban, sai ka nemi masana malamai za su yi maka bayani. Ba kamar ragowar addinai ba ne na gargajiya da za ka ga an zo ana yin abu, in ka tambayi wanda suke da wanda suka kirkiro ɗin, ba su san suna yi ba, ba san manufar da ta sa suke yi ba. A'a, shaidanu ko wanda suka sa su su yi sun ce musu su yi kawai suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da tawafi da sa'ayi da jifan shaidan Allah ya shar'anta ne don tabbatar da tuna Allah, li iqamati dhikrillah, don tabbatar da tuna Allah maɗaukakin sarki. To wannan jifan da za a yi sau uku ba shine jifa na farko ba, wancan da za a jefi jamratul Aqaba, wancan yana cikin rukuni. Ita ranar Idi ake jifanta, ko ka ce ranar 10 ga wata ko kafin mutum ya tawaful ifada. Kuma ana jifan ne da tsakonkwani guda bakwai. Ya zo a hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefi aljamra yawmun nahri a lokacin walha. To amma wannan jifan da muke magana na kwana uku nan ga wanda ya jinkiri, ko kwana 2 ga wanda ya jinkiri, ga wanda ya kwana 2 ga wanda ya gaggauta, wannan ana magana ne akan bayan rana ta yi zawali za a fita jifan. Kuma ana yin su ne ranar 12, 13, 14. Ya zo daga Wabra, ta ce na tambayi Abdullahi dan Umar yaushe ne ya kamata a shar'ance na fara jifan shedan, sai ya ce idan jagoranki ya yi jifa ke ma sai ki. Ta ce na maimaita masa, sai Abdullahi dan Umar ya ce idan rana ta yi zawali. Abi Zubair Muhammad ibn Tadrus al-Makki ya ce na tambayi Jabir yaushe ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a ayyamu tashriq yake jifan shedan. Sai Jabir ya ce jifan farko na ranar 10 ga wata lokacin walhaye, amma jifan da ya biyo bayan waɗannan kuma duka sai rana ta yi zawali. To sai dai malamai suka ce an yi rangwame ga mata, za su iya yin jifan kafin ma alfijir, ma'ana cikin ƙarshen dare, saboda gudun wato cunkoso da yadda ake mutuwa. Mun san a shekarun baya irin yadda ake mutuwa, shekara 10, shekara 20 yadda ake mutuwa. Amma yanzu alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi, suna ta ƙoƙari duk shekara sai sun sauƙaƙe abin, don haka ana yin sa cikin kwanciyar hankali da daɗin rai. Sannan kuma malamai suka ce daga cikin manufar da ta sa shari'a ta yi musu rangwame su mata, saboda gujewa fitina. Da haka idan akwai lalurar da za ta sa mata ɗin su fita su je su yi wannan saboda kasancewarsu masu rauni, to babu laifi. Domin an rawaito daga Abdullah Maula Asma radiyallahu anha, ya tambayi Nana Asma, ya ce Nana Asma ta ce wato daren Muzdalifa ta sauka tana yin sallah, sai ta tambayi mutane ta ce wata ya ɓuya? Sai suka ce a'a. Ta ci gaba da sallah har sai da wata ya ɓuya. Daga nan sai da aka ce mata haka sai ta ce to ku tashi mu tafi. Ta ce muka tafi, sai da muka je muka yi jifa, sannan muka dawo muka yi sallar asuba. To shine sai almajiranta suke tambaya ta suka ce ya haka? Sai take cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana izini mai haka mu mata. Malamai suka ce yayin da mutum ya zo yana zai yi jifan shaidan ɗin, an so ya tsaya ya sanya Ka'aba a hagunsa, Mina a damansa, ya yi jifa da tsakon kwani guda bakwai. Wannan wajen jifan mu kula da ladabi da nutsuwa da girmama Allah. Kada mu irin yadda jahilai suke jifa, masu jifa da takalmi, masu jifa da lema, wanda suke mai da abin ya zama komedi. Kaga mutum ya yi da baya da baya ya taho a guje, ana ɗaukansa da wayar Android ana yin wasa. Bai kamata addinin Allah ya zamto wasa ba, bai kamata ambatan Allah rukuni aikin hajji ya zamto wasa ba. Yan uwa, lokaci ya yi halin nan zan dasa aya.
Mu tara a shiri na 18 za ku ji mu insha Allahu ta'ala ɗauke da ci gaban bayani daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.